Ne kuma na Alƙur'ani. Ya Alƙur'ani, kamar yadda muka faɗa, maganan Allah ne kuma maganan manzon Allah ne, domin Allah ya isar da saƙonsa ne ta hannun manzon Allah, manzon Allah kuma ya isar da shi zuwa gare mu. Wa farko dai waɗannan yara, Halifa ya ce yana muku murna da samun sauka Alƙur'ani a yau. Ku abin yi wa murna ne, iyayen kuma abin yi wa murna ne. Kun samu karatun Alƙur'ani. Domin saukan nan da kuke ma Alƙur'ani zai ba ku tsira a duniya, zai ba ku tsira a lahira. Ku da kuka karanta kenan. Haka nan iyayenku da suka sa ku a makarantan zai ba su tsira a duniya, zai ba su tsira a lahira. Saboda haka muna ku murna, muna ce iyayenku murna da samun saukan Alƙur'ani. Abin da ya rage saura na karatun Ƙur'ani da sauran ilmomi, Allah ya lamunce muku, Allah ya lamunce mana. Allah ya saka ma iyayenku da dukkan alhairi, Allah ya saka ma malamanku da dukkan alhairi, Allah ya saka ma shehunanku da dukkan alhairi. Shi kuma Halifa Allah ya ƙara jagoranci. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, falala na karatun Alƙur'ani yana da yawa kuma a bayyane yake. Daga cikin falalan karatun Alƙur'ani ko kuma sa yaro a makarantar Alƙur'ani shine yakan zama maka tsira, ya baka kariya daga wutar lahira. Karatun Alƙur'ani littafin Allah ne kaɗai aka samu idan ka karanta harafi ɗaya za a baka lada 10. In ba littafin Allah ba, Ƙur'ani, babu mai wannan falalan. Idan ka fara tun daga Bakara har ka kawo nasu, kowane harafi ɗaya za a baka lada 10. Dan Allah, idan aka kalli wannan abin, abin wasa ne? Ba abin wasa ba ne. An ce akwai wani bawan Allah, waliyin Allah ne, ya doshi gari haka sai ya ji ana kuka, ana kuka cewa wani bawan Allah ya rasu a garin. Da ya rasu sai ana ta kuka, sai aka samu wani ƙaramin yaro, shi na kukan bai bar kukan ba. Yaron bai wuce shekara 3 ba ko ma ƙasa da haka. Sai aka tambaye shi me yake faru, yaron a ɗauke shi a kai shi wajen wani malami a garin ya karantar da shi. Sun mi ara zuwa alhamdulillah haƙuri har ƙarshen sa kuka. Ni na wannan zamanin me yake faruwa? Sai ce ai wannan yara a lokacin da ya gama karatun basmala da Aliyu Basun Mi'ara, to an fitar da baban shi a cikin azaban wutan jahannama. Da yaron yana ganin baban shi a cikin wuta ne, ya mutu amma ana mishi azaba. To da aka kai shi makaranta ya iya ba su mi'ara, sai aka cire shi a cikin wannan azaba. Albarkacin ɗan shi ya iya ba su mi'ara. To da Allah, ya kake tsammani idan ka kai ɗanka makaranta aka karanta mishi daga alifin bawun har ya kai Bakara ya sauke Alkur'ani, ladan yana da iyaka? Ba ya da iyaka. Wanda ya san iyakarsa sai dai Allah. Muna kira gare ku musamman iyayen mata, ku fata alkhairi, Allah ya bayana albarka ta muryar Halifa, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu Halifa zai addu'a insha Allah, Allah ya saka wa kowa da dukkan alkhairi.